Ranar 11 ga watan Yunin kowace shekara, duniya na gudanar da bukukuwan tunawa da Ranar Yawan Jama'a ta Duniya. Wannan rana na da nufin wayar da kan al'umma kan illolin yawaitar mutane ba tare da shiri ba, da kuma ƙarfafa buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Ka san tun yaushe aka fara asalin wannan rana? Ranar ta samo asali ne a shekarar 1989, bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ga yadda duniya ta kai mutane biliyan 5 a shekarar 1987. Wannan ya jawo hankali matuƙa kan batutuwan da suka shafi lafiyar muhalli da tattalin arziki. Shin menene manufar wannan rana? Manufar wannan rana shine wayar da kan jama'a kan yawaitar jama'a da illolinsa, ƙarfafa shirin iyali da lafiyar haihuwa, kula da ilimin yara mata da 'yancinsu, tabbatar da ɗorewar albarkatun ƙasa, haɗa kai tsakanin gwamnati da ƙungiyoyi da al'umma. Waɗanne batutuwa ne da aka mayar da hankali a kai? Batutuwan su ne kamar haka: tsanantawar yawaitar jama'a a wasu yankunan, matsalar ƙarancin haihuwa a wasu ƙasashe, ilimin jima'i da shirin iyali, kiyayewa da kare mata daga auren dole da fyaɗe, inganta lafiya da ilimi ga yara mata. Yaya ake bikin wannan rana? Ana gudanar da wannan bukukuwan wannan rana ne kamar haka: taron ilmantarwa a makarantu da cibiyoyin lafiya, tattaunawa a kafafen watsa labarai, faɗakarwa a dandalin sada zumunta, shirye-shiryen hulɗa da jama'a, musamman mata da matasa. Ka san muhimmancin ranar ga Najeriya da nahiyar Afirka da wasu ƙasashen Afirkan? Wannan rana na da matuƙar muhimmanci duba da yawan haihuwa da ke ƙaruwa fiye da albarkatu, ƙalubalen rashin isasshiyar lafiya da ilimi, ƙarancin aikin yi ga matasa, tashin hankali da tashe-tashen hankula da suka danganci cunkoso. Ranar Ƙidaya ta Duniya rana ce ta tunani da aiki. Yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa yawaitar jama'a ba laifi ba ne, amma rashin shiri da tsari na iya haifar da cikas ga ci gaba. Duniya na buƙatar shiri mai nagarta don kula da yawan jama'a, inganta rayuwarsu da tabbatar da makoma mai kyau ga kowa da kowa. Gaddafi Isiyaku Muhammad, MGR Broadcast.